الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Juma'a na ɗaya na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam, ya ji kan dukkan magabata nesa da kusa da suka yi wa musulunci aiki. Allah kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a. Allah ya yi masa kariya, Allah ya masa taimako, Allah ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Mataimakan malam a waɗannan majalisu guda uku, gudanarwa, agaji da majalisa ta malamai, muna addu'a Allah ya ƙara musu taimako, ya ƙara musu nasara. Jagororin majalisun, mataimakansu, kwamitoci, sakatarori, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari, Allah ya ba mu ladan ayyukanmu, kurakuranmu Allah shi yafe mana, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To yau muna 1 ga watan Jimadal Ula 1445 bayan hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, kamar yadda muka faɗa, daidai da 15 ga watan 11 2023, kamar yadda ake kaddara haihuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam dan Maryam. Allah taimake mu. To ga mu a cikin wannan littafi al-Muwatta, littafin da Imamul Madina, Imamu Darul Hijra ya rubuta a zamanin rayuwarsa, littafi irinsa na farko a cikin irin wannan tsari, kuma littafi da ya tattaro hadisai da fiqihu, hadisai da asar da fiqihun musulunci. Shine yasa muka ce irinsa na farko a irin wannan tsari. Allah ya saka masa da alkhairi, ya bi masa kurakuransa. Yau muna darasi na 296. Allah taimake mu. Babin da muka tsaya, babin tsintuwa. Kamar yadda muka yi bayanai, akwai tsintuwa wajiba, don ka ga abin da in ka bar shi zai lalace ko kuma zai tozarta, da wajibi ne ka ɗauka ka kai shi inda ya dace. Sannan mun karanta hadisi da wani daga cikin sahabbai ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce ja'a rajulun, yana tambayarsa akan maganar tsintuwa, ya ce arif ifasaha wa wika'aha, ko ka sanar da jakar kuɗin da igiyar ɗaurin kuɗin. Muka ce har irin zip ɗin nan na zamani zai shiga. Yace in mai ita ya zo kuma ka sanar wannan shekara guda, ko ka riƙa sanarwa lokaci bayan lokaci, aƙalla sau uku a yini da dare. A zo masallaci lokacin taron jama'a ka sanar, wani lokaci ma ka zo ka sanar lokacin da sallah take tara jama'a da yawa ko kuma kasuwa. Yau gidan rediyo kusan ya ɗauke irin wannan, da jaridu da talabijin, ina fata an gane. Amma dai ala kulli halin Idan da social media, idan abu kana tsammanin a iya nan ya bata ko me shi yana iya masallaci, kaga masallacin ya ishe ka. Ina fata ana ganewa. Idan ka samu mai ita shikenan a bashi kayansa, in baka same shi ba sha'anaka biha, ma'ana kai sha'aninka da ita, ma'ana ka iya amfani da wannan tsintuwa ko ka sadakar. In ka yi amfani da ita, in mai ita ya dawo aka same shi daga baya sai ka biya shi. In sadakarwa ka yi to ladan nasa ne, kai ma kana da lada, ka taimaka an yi sadaka. Domin mata da suke taimakawa a gida ake yin sadaka, ai ba su suka nemo abincin ba, amma ai sun sarrafa shi. To in matarka ta ba da sadakar abinci, kai da ka nemo kana da lada, ita da ta bayar tana da lada. Saboda haka a daina faɗa in mata sun yi sadaka, san mata abinci, kowa na da lada. To hadisin da za mu tashi shine wanne? حدثني مالك عن أيوب بن موسى عن معاوية بن عبد الله بن بدر الجهني أن أباه أخبره أنه نزل منزل قوم بطريق الشام. يا سوقا ونقري أهنير شام، فوجد صرة فيها 80 دينارا. Sai samu wani buhu, sarwa buhu, a cikinsa akwai dinari 80. Dinari 80, in ma ka ɗauki rubu dinar a matsayin naira 50,000 ya fi haka. Ko da 50,000 ka ɗauki dinari rabinsa, ka ga dinari ɗaya 200,000 kenan, tunda rubu'i 50,000, 50,000 sau huɗu, 200 ko? To wannan dinari 80 ɗin ya kai miliyan 16. Ya tsinta. Ya tsinci miliyan 6 na naira, misali, miliyan 16. Kuna ji? Fadhakaraha li Umar ibn al-Khattab, sai ambaci wannan ga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, ya ce shi fa ya tsinci jaka akwai dinari 80 a ciki. Faqala lahu Umar: arifha ala abwabil masajidi, kaje ka sanar a ƙofar masallaci, masallatai, ƙofar masallatai. Idan jama'a suna shiga kana faɗa, in an fito ma ka zo ka tsaya kai ta faɗa. Kuna ji jama'a? Li kullin ko wa dhukurha li kulli man ya'ti min ash-sham sanatan. Duk wanda ya zo daga Sham ka faɗa masa tun daga hanyar Sham ka tsinta.
To a nan manzili ya zama kamar irin masaukin da za a ɗan yi zango a wuce.
Eh, a nan aka manta kuɗin ko aka jefar da kuɗin. To duk da wanda kaga ya bullo ta area, ka sanar da shi. Fa idza madati sanatu, idan shekara guda ta wuce baka samu mai shi ba, fa sha'anuka biha. Nan ya ce sha'anuka, wancan ya ce sha'anaka. Bin nasbi wa dhammi duk ya halatta, saboda aka yi maka guda biyu. Me dalilin halaccinsa? Mun yi a nahau. Wa haddathani Malikun an Nafi'in anna rajulan wajada luqatan, wani mutum ya samu tsuntuwa. Faja'a ila Abdullahi Ibn Umar, sai zago Abdullahi Ibn Umar, fa qala lahu, sai ya ce masa: inni wajadtu luqatan, Na samu tsintuwa. Fama za tara biha, fama za tara fiha, me ka gani a kanta? Faƙar lahu Abdullahi Ibn Umar, arifha, ka sanar da mutane waye ya yada kuɗi. Ƙala qad fa'altu, ya ce ni fa na aikata hakan. Ƙala zid, ƙara. Ƙala qad fa'altu, ya ce na aikata. Fa qala Abdullahi, la amuruka an ta'akula, ba na maka umarni ka ci. Kuna ji? Walau shi'ta lam ta'khudha, da ka so ma da baka ɗauka ba, da ka so ma da baka ɗauka ba. Me wannan yake nunawa? Yana nuna taka tsantsan wurin cin dukiyar jama'a. Ai an ce sha'anuka biha, za ka iya sadakarwa in ka cancanci cin sadaka, ka iya ci, in mai shi ya zo ka biya shi. Ina fata ana ganewa. La'alla ya fahimci cewa a nan shi Abdullahi Ibn Umar wato bai kamata ya ci ba saboda matsayinsa. La'alla mawadaci ne, wadatar da ta hana ya ci sadaka, kar ya yi wa kansa. Kuna ji jama'a? Na'am. Allah taimake mu. Babi ya ƙare, sai alqada'u fi istihlaki al-'abdi al-luqata, al-luqata. Babin da zai magana akan hallakar wadda bawa yayi wa tsuntuwa. Bawa yayi tsuntuwa, akwai ubangidansa, sai ya halakar da kuɗi ko abin da ya tsinta. Kuna ji? Shin akan waye? Tunda idan bawa ya je yayi kwadago, kuɗin na ubangidansa ne. To idan yayi tsuntuwa ya kashe kuɗin, akan wa in mai kuɗin ya zo, waye zai biya? Wani ya ce mai gidan. To za mu gani dai ba mai gidan ba ne. Ƙala Yahya, sami'tu Malikan yaqul, al'amru indana fil abdi, al'amari a wurinmu cikin sha'anin bawa, yajidu luqata, sai ya samu tsintuwa, fa yastahlikuha, ya halakar da ita, qabla an tablugha al-ajal alladhi ujjila fil luqata, kafin ta kai shekara guda da aka ce za a nemi mai ita, sai bawa ya halakar da ita. Wa zalika sanatun, dama ajalin da ake ajiyewa shekara guda ne. Ya za a yi? Annaha fi raqabatihi, yana kan bawa. Kuna ji? Imma an yu'tiya sayyiduha wa sayyiduhu thamana mastahalaka gulamuhu, ko dai ubangidansa ya biya abin da bawansa ya halakar, wa imma an yusallima ilaihim gulamahu, ko ya mika bace, kai bawa, ka halaka da kuɗi, to tafi, ka zama bawansu, ga madadin kuɗinsu, ka zama bawansu daga yau. Wa in amsakaha hatta ya'ti al-ajalu. Kuna ji? Wannan shine wanda baya kan bawa, ya riƙe abin har shekarar ta zo. Amma wancan ya hallakar kafin shekara ta zo, yana kansa shi. Amma in shekara tana kan ubangidansa, amma in shekara ta zo yana ta neman mai shi bai samu ba, to wannan ba laifinsa ba ne. Kuna ji jama'a? Wa in amsakaha hatta ya'ti al-ajalu alladhi ujjila fil luqata, ko ba haka ba? Sai ya ce thumma istahalakaha Kana dainan alaihi yutba'u bihi. To, ya ajiye har lokaci yayi, sannan ya halakar da tsuntuwa, to za a bi shi bashi, amma ba nan take zai biya ba. Ma'ana tana kansa, amma ba za a ce a miƙa shi ba kamar wancan, sai dai ala zimmatihi ba'da itqihi, bayan an yanta shi ana bin sa kuɗi, bayan an yanta shi ana bin sa wancan kuɗi. Walam takun fi raqabatihi, baya kansa a yanzu yanzu ya biya. Walam yakun ala sayyidihi fiha shay'un, ko ba komai akan ubangidansa. Yanzu jira za a yi in an yanta shi, ko kuma in ubangidansa ya ga dama ya ba shi lokacin da zai yi aiki nasa na kansa ya samu ya biya. Allah sa muna tare. Da wannan wurin hallakarwa da bawa ya yi wa tsuntuwa. Eh, in ya yafe kuma ya yafu mana. Eh, in ya yafe ya yafu. Yanzu muna maganan haƙƙi ne, ba maganan tausayawa ba. Tausayawa haƙƙinka ne ka tausaya ka yafe daban, batun kuma haƙƙinka ne a baka in baka yadda ba shi kuma daban. Alqada'u fi dawal, hukunci da za a yi akan ɓatattun dabbobi. Ad-dawal jam'u dalla, fawal dama ko fawa'il mata ne jam'in su, jam'u taksir, ana yi wa mata jam'u taksir. Kuna ji? Kamar sawahir, sawahir mata ne, amma aka yi jam'i irin na maza. Ko fawakil, fakilatka ummuka fawakil, jam'u fakila. Sawahil din jam'u sahira bita, amma wancan babu ta. To idan aka yi wa balla din jam'i sai a ce abawal. To kuma balla ba a sanya shi akan kuɗi, ba a sanya shi akan wata kadara daga dabbobi, raƙuma, shanu, awaki da tumaki da kaji da ‘yan uwansu. Su ne ba wancan sunansu luqta, tsintuwa ta kuɗi ko ta kadara da ba dabbobi abu mai rai ba. Mun gane jama'a bambancin? Ta حدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار أن ثابت بن ضحاك الأنصاري أخبره أنه وجد بعيرا بالحرة فعقله. الضحاك الأنصاري ya ba shi labari cewa ya samu raƙumi a tsauni, harra tsauni, wato wurin kiwo mai duwatsu, harra. Madina tana da irin wannan da yawa, ko da yanzu balle kuma da. Jama'a muna ganewa? Thumma zakarahu li Umar ibn al-Khattab, sai ya ambaci wannan ga Umar dan Khattabi, da ya samu sai ya daure shi. Fa aqalahu, ya daure shi. Iqilha wa tawakkal. I'tiqal shine ana cewa kurkuku, mu'taqal, mu'taqal wato gidan gyara hali, ana can ƙoƙarin daga sijin ana ce masa me? Mu'taqal, wurin gyara hali. Haka suke canja ba suna ko da turancin mako, ma'ana ba wurin horo ba, wurin gyara hali.
Manufar wanda ya shiga ciki, halinsa mummuna da ya kai shi, a gyara shi ya zama kyakkyawa. Shi ne manufa. Amma an ce a yanzu mai ƙaramin laifi ma in aka kai shi, in ba sa'a aka yi ba, sai ya koyi babban laifin. Allah kiyaye mu ya tsare mu. Mun gane?
Littafin Ibrahim ya ɗauko maka ana kan.
Allah sa mun gane. Thumma zakara li Umar ibn al-Khattab, sannan ya Umar ya tambayi Umar ibn al-Khattab, ya ambaci wannan cewa ni fa na samu raƙumi a tsauri na daure shi. Fa amarahu Umaru an yu'arrifahu thalatha marratin. Kun gani? Sai ya ce masa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya ce kai sanarwa sau uku. Na ji, kuna ji? Fa qala hu Thabitun, sai Thabit ya ce masa innahu qad shaghalani an bai'ati. Yace ya khalifata rasulillah ko ya amiral mu'minina, ni fa sha'anin gidaje na ya shagaltar da ni, ba zan iya in ta sanarwa har sau uku kullum ba. Sun ce sau ukun nan magana ce amma ba ta da ƙarfi. Ya ce waye ya da kaza ko yaye ya da raƙumi, waye ba ya da raƙumi, waye faɗa sau uku. A'a, an faɗi wannan a cikin bayanan malamai, amma karo uku ake nufi, shine magana da tafi ƙarfi. Allah sa muna ganewa. Ya ce shi ya shagaltu dai'a harkokinsa na gidaje, yana da gidaje da yawa. Faƙala lahu Umar, sai Umar ya ce masa arsil haifa wajadtahu, sake shi inda ka gan shi. Ka sai inda ka same ka bar shi ago, ba ka huta ba. Wannan yana nuna raƙumi ya sha bamban da sauran abubuwa. Raƙumi za ka gan shi ya yi kwana da kwanaki bai halaka ba, kuma yana nesa da gidansu. Shi sai ake ce alba'iru sharidu, sangartaccen raƙumi. Ba za ka sai da shi ka ce ai ka san raƙuma na ɗin na ya ce ɗan fari baki da baki baki ne, ce ya ce nawa ka sai biyu, suna ina? Ce sun sangarta, a mu yi cinikin ai za su dawo. Haramun ne a yi wannan ciniki, kamar kifi a ruwa, kamar tsuntsu a sama. Muna ji? To wannan yana nuna cewa raƙumi ya bambanta, kamar yadda muka ce idan wata dabba ce kamar kaza ko wani abu mai kama da haka, ka ce ka barta ta halaka, ka yi laifi. Amma wannan ba laifi ba ne, don ana ga ba zai halaka ba. Allah sa mun fahimci dalilin da ya sa ya ce masa arsilhu haithu wajadtahu, sake shi inda ka same shi. Tunda ka ce ba za ka iya ka sanar ba, ka bari la'alla wanda yake da lokacin sanarwa zai zo ya same shi. Kai tunda ka shagaltu da harkar dukiyarka. Kuna ji? Na'am. Karatunmu da ya gabata kenan, ƙwarai da gaske, na sangartaccen raƙumi ya gabata. Wa haddathani Malikun an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyab anna Umar Ibn al-Khattab qala huwa mustanidun dhahrahu ila al-Ka'bah. A gani lokacin ya jingina bayansa a jikin Ka'aba lokacin da ya faɗi wannan magana. Saboda haka hadisi wanda ya zo da sifar aiki yana ce ana ce masa in ji waye? Musalsal ma ata bi wasfin Saboda haka da ya zo ya ce da yake faɗa sai ya yi dariya, ko yana faɗa sai ya kishingida, ko yana tsaye sai ya zauna, ko sai ya jingina a jikin abu kaza. Hatta yanayin mai maganar ma an san halin da yake ciki, magana ta yi ƙarfi ke. Allah sa muna ganewa. Yana jingina a jikin Ka'aba, ya ce man akhadha dallatan fa huwa dallun, wanda ya tsinci sangartacciyar dabba to batacce ne. Dallun kuma batacce kenan ba, dallata kuma batacciyar dabba. To me yasa haka? Ai malamai sun yi sharhi da Allah wasu na da shi, bari mu bi kaɗan. Ay dallun an tariqis sawabi, ya bata ya bar hanyar katarta, aw afimun ko kuma mai zunubi ne, aw daminun in halakat indahu, ko kuma mai biya ne in ta halaka a gunsa. Kuna ji? Ya tsince ta to ta halaka to zai biya. Ubbira bihi an daman, aka ba da labari aka ce mai biya, lil mushakala, saboda mushakala. Me mushakala? A kawo lafazi iri ɗaya ma'anarsu daban-daban. Malaman balagha suka ce shine mushakala. Kaman ka ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Yamkuru Allah ya ba mu labarin kafirai suna makirci, kuma haka ba? Wa yamkuru Allah, kuma za ka fassara ka ce Allah ma yana yi, sai ka ce Allah yana mayar musu da makircinsu. To daga nan damina da dallu sun yi kama, saboda haka ya zama mushakala, lafazi kusan iri ɗaya ko iri ɗaya amma ma'anar daban-daban. Mun gane? Wa zalika annahu idza iltaqataha, idan mutum ya tsinci dabba, falam yu'arrifha, bai sanar ba, faqad adarra bi sahibiha, ya cutar da mai ita, wa sara sababan fi tadlilihi anha, kuma ya zama sanadin batanta, ko ba haka ba? Fakana mukhti'an dallan, mai kuskure ne batacce, anil haqqi, ya bar gaskiya. Kenan ya tsinta ya ki fada, to yayi sanadin me kenan? Me abin ba zai zo ba, tunda bai ji cewa ga wanda ya samu abin ba. Wa asl hadha alhadith marfu'un, akhbarahu ko akhrajahu Ahmad wa Muslim wa Nasa'i an Zaid ibn Khalid al-Juhani anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man awa dalatan, wanda ya tattaro da batacciyar daba, fa huwa dallun, batacce ne, ma lam yu'arrifha. Kaga wancan hadisi ya fidda abin, matuƙar ya ki faɗa shine zai zama dallun din. Fa qayyada dalala bi adami ta'rif, sai ya kayyade maka batan da rashin sanarwa ne. Idan ya tsinta ya sanar, shi ba wacece ba ne. Fala hujjata liman kariha al-luqata mutlaqan, wanda suke cewa tsintuwa ma gaba ɗaya makaruhi ne, kai malaman dariƙa a da wallahi suna cewa tsintuwa haram ne. Na sha faɗa muku, wasu ba san ko kuma su taɓa riskar abin ba, har waƙa suke yi, musamman 'yan ɗariƙa daga wajen Kano da sauransu. Malaman wazifa in sun ga tsintuwa kar su kula, malaman wazifa in sun ga tsintuwa kar da su yi haka ba. To wasu suna ce tsintuwa gaba ɗaya ma ba kyau, sai ka ce to wannan magana ta zama hujja, ko ba haka ba? Fi athari Umar hadha wala fi qawlihi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya yadda da a yi tsintuwa a nemi mai ita. Ma'ana tsintuwar da aka hana ba mutlaka ba. Allah sa kuna ganewa. Wasu na ce ko wace irin tsintuwa ba kyau, ɗariƙa kenan. Ya ka ce wannan hadisi da ake cewa wanda ya yi tsintuwa ɓacacce ne, sai suka tsaya gu. A'a, wanda ya ƙi sanarwa ne. Allah sa muna tare. Sai ya ce li'annal jumhur hamaluhuma ala man lam yu'arrifha. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa wanda yayi tsintuwa ɓacacce wanda bai sanar ba. Allah sa mun gane. Sai ya ce to sai mu ci gaba ko? Allah sa mun gane wannan wurin. Kenan ba a hana yin tsintuwa ba, amma kuma in an tsinta ga yadda za a yi. Kar mutum ya ga wani ya yadda abu ce to an ce an hana tsintuwa kuma gashi abu kaza zai lalace, ka yi haram in ka bar dukiya ta tozarta da gangan. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin fa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Saboda haka ba a barin tsintuwa, kuma ba daga an ɗauka za a ci ba. Mun yi bayani makon da ya gabata cewa in ka tsinci abin da zai iya lalacewa, dole a nemi shaidu a sai da shi a daidai wannan lokaci, kar a bar shi ya lalace, an yi haram. In an sai da shi, mai shi ya zo bayan an sanar da irin yanayin abin, mai shi ya zo ya faɗa, to sai a ɗauki kuɗi a bashi. Shi kuma ba yadda zai iya ce shi ba zai karɓa ba, don ga shaidu da suka tabbatar da abin ga yadda yake. Mun gane jama'a? To tsintar yaro kuma mun yi shi ma a baya can. Wajibi ne wanda ya ga yaro ya ɓata ya tsince shi. In an rasa mai shi ma shi ne waliyin wannan yaron. Mun yi karanta ai baya, ko ba mu yi ba? Sai dai a manta. وحدثني مالك أنه سمع ابن شهاب يقول كانت ضوال الإبل، batattun raƙuma sun kasance fi zamani Umar ibn Khattab radiyallahu anhu iblan mu'abbala, sun zama raƙuma ne tirkakku tirkakku, za a turke su. Tanataju la yamassuha ahadun, za su yi ta haihuwa ba mai shafa su, ba na ba mai taɓa su da zamanin Umar. Hatta idza kana zamanu Uthman ibn Affan, har zamanin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, amara bi ta'rifiha thumma tuba'. Kenan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana sanarwa, yanayi ya zo suka fasa, sai da zamanin Uthman ibn Affan ya zo radiyallahu anhu, Allah ya sake kawo yanayi don ana iya canja hukunci lura da yanayin al'umma. Kamar da muka sani, Imam Shafi'i yana da mazhaba guda biyu, ɗaya ta ina? Ta Iraqi, ɗaya ta Misra. Saboda me? Lura da yanayi. Haka zamani ma, da yanayi da zamani da wuri. Sannan in an rasa mai ita a sayar. Fa iza jaa sahibuha u'tiya thamanaha, idan mai shi ya zo a bashi kuɗinta. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, ba zai ce shi ban niyyar sayarwa ba. Abin da ya mata ina ruwan kai da kai sa'a ma. To mun ji yadda za a yi kenan. Wannan babi shi ma ya ƙare a nan. Sadaqatul hayyi anil mayyiti. Shin mai rai zai iya yi wa mamaci sadaka? Akwai bayanai da yawa, amma Allah ya saka wa mai Aujizul Masaliki da alkhairi, ya wasu a bayanai ƙananan rubutu wajen shafi 4.
Shin masu cewa kar mai rai ya yi sadaka ga mamaci kuma ko ya yi ma ba ta da amfani, ya yi amfani da wannan dama ya kawo hujjoji, ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai hadda dalili na hankali ma akan cewa wanda duk ya yi sadaka ga mamaci to Allah zai karɓi sadakar kuma za ta amfani mamacin. Wannan shine abin da muke kai, ko ku ba kwa kai? Alhamdulillah. حدثني مالك عن سعيد بن عمرو بن شرحبيل ابن سعيد ابن سعد بن عبادة عن أبيه سعد بن عبادة daga babansa عن جده أنه قال: خرج سعد بن عبادة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض مغازيه. سعد بن عبادة ya fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sashen yaƙe-yaƙensa. An ce ghazwatu Daumatul Jandal, ghazwatu Daumatul Jandal da aka yi hijira tana shekara 5 a watan Rabi'ul Awwal, Daumatul Jandal. Fahadarat ummuhu alwafatu bil Madina. Sa'ad ibn Ubada ya tafi yaƙi kenan da izinin mamansa. Dama mun ce in uwa da uba suna da rai, in ba jihadi ya zama fardu aini ba, in sun ce mutum ya dakata zai iya dakatawa. Inda jihadi yake zama tilas kowa da kowa, lokacin da kafirai suka far muku, suka auko muku, ɗaya kenan. Ko kuma lokacin da kwamanda, ko shi ne khalifa ko ba shi ba ne, in dai shi ne jagora, ya ayyana wane da wane ku fita yaƙi, to lokacin ba ka da uzuri. Da wane da wane da wane da wane a fita yaƙi, shikenan dole a fita. Sai dai idan ana bin ka bashi, ranar biyan bashin ta yi, sa'annan kana da abin biya. Misali a ce za a tafi yaƙi gobe sassafe, sai aka sa ka a ciki, sai ya zamanto ko gobe ko kuma da dare wanda ka karɓi bashinsa zai zo karɓa, kuma ka samu abin biya, to ka jira ka biya bashi. Ku duba wane me yake nuna mana muhimmancin biyan bashi. Muhimmancin me? Biyan bashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maqalul ghani zulmun, taurin bashin mawadaci zalunci ne. Amma wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In kana bin ka bashi ya zama baka da shi, to ka zo a sake jawabi, a sake sanya ajali, ko ba haka ba? Amma da za ka yafe ma, da shi yafi alkhairi in ka san hakan. Don wanda a muminai mutane wanda ka ga bai biya bashi ba, to ya cancanci a yafe masa. Ya buga, ya buga, ya buga, don ba a tuhumar mumini da cewa ƙarya yake yi. Ana ga an bayi zasin ba zai ƙarya ba, saboda haka tun da ya ce bayi da kuɗi, da gaske yake yi. Tabbi. To in haka ne har yanzu haka muke, to hakan muke. Amma in akwai mai rantsuwar ƙarya, wannan kuma in an gane ba za a yadda ba. Jama'a, muna tare? Shikenan ya tafi yaƙi, kafin ya dawo gyatumarsa ta rasu. Faƙila laha ausi, tana halin rasuwa aka ce ki yi wasiya. Faƙalat, sai ta ce, fi ma'ausi, Fima usi, innamal malu malu Sa'adin. Akan me zan yi wasiya? Dukiya ce zan bari ta Sa'ad ce, ɗanta shi kaɗai ne dama, saboda haka gado nasa ne. Wanda wasiya za ta yi kuma? A ganinta ba wata wasiya da za ta yi. Kuna ji? Sai ta ce na'am, ina ne? Fatuwfiyat, sai ta rasu, qabl an yaqdama Sa'adun, sai ta rasu kafin Sa'ad ya dawo. Falamma qadima Sa'ad ibn Ubada, yayin da Sa'ad ibn Ubada ya dawo, zukira zalika lahu, sai aka ambata masa haka yadda aka yi da ita da abin da ta faɗa. Faqala Sa'adun, sai Sa'ad ibn Ubada ya ce, ya Rasulullah, ku duba yadda suke in sun samu qadiyya sai sun tambaya, bai shiru abinsa ba. Ce ga yadda aka yi da mamanka, ta ce dukiya ta ka ce ba sai ta yi wasiya ba. Sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hal yanfa'uha an atasaddaqa anha? Shin idan na yi sadaka a madadinta za ta amfane ta? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na'am, za ta amfane ta. Faqal, sai Sa'ad ya ce, faqala Sa'ad, laha'idu kaza wa kaza sadaqatun an hali ha'idin sammahu. Kaga gona kaza da kaza da kaza, na ba da ita sadaka a madadinta, Allah ya ba ta ladan, ya ambaci sunayen gonakin. Wannan hujja ce mai ƙarfi da take nuna cewa wanda aka yi masa sadaka bayan ransa za ta amfane shi. Haka ne? To mu ƙarasa. Wa haddathani Malikun an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna rajulan qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna ummif tulitat nafsuha, inna ummif tulitat nafsuha, mamata ranta ya kubuce mata, iftalata ya kubuce, ranta ya kubuce mata, ta je ina kenan? Ta je lahira, ko ba haka ba? Ranta ya kubuce mata. Araha law takallamat tasaddaqat, ina ga yadda nake da ita, da ta samu damar yin magana da ta yi sadaka. Afa atasaddaqu anha, shin na iya yi mata sadaka bayan ta rasu? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na'am, ya ce eh. Wa uraha, da akwai kuma araha, akwai masu araha jama'a. Araha ina ganin, uraha ana nuna min ita. Uraha ana nuna min ita, araha ina ganinta. Ba shi da matsala duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, za ta amfane ta. Saboda haka wannan ma hujja ce mai ƙarfi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa sadaka za ta amfani mamaci in wani yayi don Allah ya bashi ladan. Wa haddathani Malikun annahu balaghahu anna rajulan min al-ansar min bani al-Harith ibn Khazraj tasaddaqa ala abawayhi bi sadaqatin fahalaka. Wani mutum ne uwa da uba suna raye sai ya yi musu sadaka, ya ba su sadaka. Kuna ji? Kaga a nan ba wai sai da suka mutu ba, fahalaka kuma sai suka mutu. Bayan ya yi mai, bayan ya ba su sadaka kenan, ana baiwa uwa da uba sadaka. Na'am, kamar yadda muka yi a baya, ana iya baiwa ɗa sadaka.
Allah sa ban manta ba. Fawarisa ibnuhumal mala wa huwa nakhlun, sai ɗan nasu ya gaji dukiyar da ya ba su sadaka. Ya ba su sadaka, yanzu ta koma gadonsa. Fasa'ala an zalika Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Rasula ko akwai masu rasulu, sai a gyara. In ya ce maka rasulu kamar yadda ya yi min, sai a gyara. Sai ya ambata wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan labari. Faqala qad ujirta fi sadaqatika wa khudha bi mirathika. Hakika an baka ladan sadakar da kai musu. Ana yi wa uwa da uba sadaka a samu lada. Ujirta wa khudha bi mirathika, kuma yanzu sun mutu, dukiyar ta zama gado, kuma kai ne magajinsu, to ka riki wannan dukiya a matsayin gadonka da ka gada a wurinsu. Wannan ma yana nuna mana cewa za ka iya sadaka, duk da cewa ba a so sadaka ta dawo gun mai ita, kamar yadda muka yi a baya, amma ta dawo gun mai ita a gado, wannan ya halatta. Kamar mutumin da ya ba da sadakar dabbobi zakka, ba zai dawo kuma ya saya ba, ya ce shi baya son rabuwa da su, a mayar su garki a bashi kuɗi ko ya ba da kuɗi. Ba a yin haka nan, ana so a raba su da wurin. Eh, Allah zai kawo wanda suka fi su. Muna ganewa jama'a? Haka da kai zakkar kayan gona, ka samu buhu 100 kaza, to kowane 10 za a cire buhu ɗaya. Ba za ka ce bari in tattara kuɗin buhu kaza ɗin in bayar da kuɗi a matsayin zakata ta kayan gona ba. Kuna ji? Sai dai malamai kamar Sharh Mukhtasar Khalil, Mawahibul Jalil, da ya ce sai dai da Dasuki ya ce sai dai idan inda za a kai zakkar, kun ga ya halatta a ɗauki zakka a kai wani wuri, musamman ma idan inda za a kai ɗin ya fi buƙata fiye da inda take. Afaqar. Za a iya ɗauka a kai ta gari kaza, sai aka zo cewa idan an ɗauke ta an ce za a kai, wataƙila kuɗin sufuri ya wuce kuɗin zakkar. Malamai suka ce a iya sayarwa a kai kuɗin, a iya sayarwa akwai kuɗin. Da wannan larura ake yin haka. Suka ce haka dabbobi ma, haka dabbobi su ma hukuncinsu kenan. Ina fata an gane. Amma in ba wannan ba, abin da Allah ya baka ɗin shi ake so ka sadakar. Kuɗinka da naira da dola, a ce dola an fi son dala misali, dala ta fi daraja, ta fi kaza, ta fi kaza. Ko kuma yanzu kafin ka ɓadda naira ma aiki ne, amma dala nan da nan za ka ɓatar. Sai ka zo kuɗinka dala, sai ka zo ka ce na ƙirga dala, zakata kaza kenan, sai ka ce amma bari in ɗebi nerori in bayar. Mai wahala za ka bayar? An ce ɓadda naira da wahala? A wannan da yake cikin shine dukiyar taka, shi za ka bayar. Ina shi ma ya kama da wancan. Allah sa muna tare. To wannan fa yana nuna mana cewa wato sadaka a yi ta ga mamaci, ya kawo ayoyi shi wannan Aujazul Masalik. Na sa Allah sa ƴan uwa su je su duba wanda suke da shi. Aujazul Masalik mujalladi 15 ne. Yana da muhimmancin gaske a wannan guri in an duba. Me na dariyan? To zai yi tsada ko? Wallahi malaminmu Dr. Yusuf, da yake muna karatu ana dan ba mu masruful jayb, pocket money. In ya shigo ranar da aka bayar aka biya, ranar zai shigo ya tara ɗalibai ya ce ya abna'i isharul kutuba. Yana da babbar murya haka, ya abna'i isharul kutuba, ya ku ƴaƴana ku sai littafi.
La tashtaru al-malabisa fa innal malabisa tabla. Kar ku je su da riguna za su tsufa. Fa innal kutuba la tabla. Yace littafi ko ya tsufa ma jikanka ma sai ya karanta, in dai ba ya gawa za ka yi ta yi ba. To saboda haka don Allah kar ɗalibin ilimi in an faɗi sunan littafi ya ji kamar an buga ƙirjinsa da guduma. Wani yana tsoro. Wanda ya fi ka littafai in dai mai nazari ne to ya fi ka gane abubuwa. Na ce in dai mai nazari ne ya fi ka gane abubuwa. Saboda haka don Allah kar a daina tsorata, a daina tsorata, a daina tsorata, yawwa kar a tsorata. Eh, Allah taimake mu. Amin ya Allah. Allah ya ba da abin sayan.
Tambayoyi.
Akwai tambaya tsafuwan dala minti ɗaya tambaya. Ban ji ba. Sadaka wa alaikumus salam. Na'am. Da banda ta wajiba Allah ya saka da alkhairi. Yace sadaka ta wajiba abe uwa da uba ko uwa ko uba. Kamar zakka. Ka bi da zakka Allah ya zana waɗanda za a biya asnafu thamaniya. Ka ce ai babanka ma min alfuqara'i, mamanka ma min alfuqara'i, haramun ne ka ba su a wannan mataki. Muna ji? Amma inda a ce ka cire zakka sai ka bayar da ita ga sa'i a musulunci, sai babanka ya zama daga cikin sojojin yaƙin musulunci. Fa fi sabilillahi. Sai babanka ya zama daga cikin wannan. In aka tashi raba zakka da taka da ka bayar da ta sauran mutane har da babanka a ciki, a matsayin ya ci zakka ne a matsayin wa fi sabilillahi. Haka kuma sauran asnaf, kamar idan babanka ya zama sa'i wanda yake bi ya karɓo zakka, aka tattara zakka, aka tattara zakka aka bashi, to idan aka zo rabawa har da sa'i ko da da ta ɗansa a ciki. Ina fata a fahimci wannan. Na'am. To yau sai gari ya waye. A to kun kuna ta daga hannu. Eh. A ya ce ya ji hadisan da suka yi bayani akan a yi sadaka don mamaci, sai suka takaitu akan iyaye za a yi wa sadakar. Sai ce to wanda ba uba ba fa ko uwa, yayanka ya rasu, kanuwarka ta rasu, matarka ta rasu, maƙocinka ya rasu, ‘ya'yanka sun rasu, duk ɗaya ne, hukuncin guda ne. In kai sadaka don su Allah zai karɓa kuma za ta amfane su. Ko ajinabi, na ce makwauci ba. To ga Malam Hassan.
Game da sadaka cewa in ka bayar ba baya halatta ya dawo da shi. To idan ko misali na ba da sadaka ga wani makwabci na wanda muka ci abinci tare, sai ya dafa wannan abin da ni na ba shi sadaka ne, Ya kawo maciya, ya al'amari yake?
Sai ya kawo maciya. Idan mutum ya ba da sadaka kowace iri, daga zakka ta wajiba, zakatul fitri, naman lahiya, waye ne, aka zo makwabcinka da ka bashi, kuna irin an ta'akulu jami'an ɗin nan au ashtata, to kuka ɗau na ɗayan kuke ci tare, to sai ya dafo daga cikin abin da ka bashi sadaka, sai kuka zo baciya aka ci, kowa ya ci na kowa, wannan ba komai. Eh, ba komai wannan. To na ƙarshe, na ƙarshe minista, na ƙarshe jama'a.
Karatun da muke na ba maganar tsintuwar bawa wanda wasu shekara bai ci sai aka ce mai gidansa zai biya ko kuma ya sallar da bawan a hannu waɗanda Ya miƙa shi wajen waɗanda suke masu abu.
Ya miƙa shi.
Na ce to yanzu ba mu da bayi. To in ya shafi 'ya'ya.
A garinku dai babu bawa.
To malam, yanzu wannan shi bawan ya jawo mai gidansa kenan asara.
Eh, ya jawo mana tunda aka ce a miƙa shi. Ya jawo wa mai gidansa asara. Gaskiya ne. Tunda an da ane masa bawan ne masa noma, da yanzu ya jawo laifin da za a miƙa shi.
An mika shi, ai kaga gonar ba za a nome ta ba kenan. Haka ne. Bismillah wala.
Alhamdulillah.